Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwar Mu a Yau. Rayuwar Mu a Yau shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana akan al'amuran da suka shafi rayuwar mu na yau da kullum. Tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri a yau, sunana Fatima Abubakar, kuma ina tare da babban bakona Honorable Hussein, wanda ya tattaki shi ma ya zo wannan zaure domin mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum bayan da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Yanzu zan ba Honorable dama ya gabatar muku da kanshi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Honorable Hussein Tijjani Shehu daga Jos.
Na'am. To Honorable, barka da zuwa.
Yau, barka.
Yawwa, kamar dai a yadda ka ji a bayanan da ne, halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki bayan da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa, wato bayan da aka shiga wani yanayi na sabon gwamnati, to 'yan Najeriya sun shiga wani yanayi tuntuma akan tallafin da aka cire na man fetur. Kaga komi ya hauhawa a kasuwa, to me za ka ce game da haka?
To, idan hange za a yi a siyasance, wasu na cewa wai bayan wuya sai daɗi. To, komai idan ya zo a ƙa'idance ana shan wahala kafin a ci moriyansa.
A ci daɗi ya.
Eh, to kamar wannan sabon abin da ya zo wa 'yan Najeriya, mun ga wasu a baya kafin wannan ɗin. Kamar canjin kuɗi da aka yi shekarar da ta wuce, mutane sun shiga damuwa da matsi. To amma yanzu ya zama wa 'yan Najeriya kamar jiki. Yanzu ma da aka sake kuɗin, kin ga ya zama kamar mutane ma sun fi so su dinga aiki da
Tsohon takardar kuɗi.
Sun fi so su dinga aiki da transfer ɗin.
Ok, ya zo ya zama jiki.
Yawwa, mobile money, Yawwa, sun fi so su dinga amfani da shi saboda ya fi sauƙi kuma ya fi saurin transaction zan ce, ko kuma ya fi sauƙi ce wajen
Transfer ko internet haka. gabatarwa ko gudanarwa.
Gudanar da al'amuran yau da kullum.
al'amuran ko Kasuwanci da sauransu.
To saboda takardan kuɗi da kike gani, idan mutum ya ajiye ta, za ta yamutse a junsa ko kuma zai zama mai, ko kuma idan ana so ka biya kuɗi da yawa, mutum yana tunanin ya za a yi ya riƙe kuɗi ko a cikin moto ko a hanya a ƙwace.
Masu yawa.
To duk irin wannan abin gwamnati ta gani, to ya za a yi ta rage wannan yawo da kuɗi kuma da yawan atakin mutane a kwaci a hannunsu.
Dukiyarsu na.
Yawa, to amma kafin shi talaka ya fahimta lokacin, kin ji irin maganganu da suka dinga yawo, suka dinga yawo a tsakanin mutane, wannan kuntatawa mutane.
Ya an samu cece-kuce. Ƙwarai da gaske.
To amma bayan wannan ma akwai manufar da gwamnati take so ta ci akan wannan abin, kuma inda dai muka ji ko harsashe yake magana, abin sun dan cima burin abin da suke nema. To wannan ma idan aka yi haƙuri, tunda sun ce sun ma 'yan Najeriya tanadi ne mai kyau. To amma gaskiya ana cikin rayuwa, ko yanzu ni da na zo studio na san ana rayuwa, saboda me? Sai na hau moto uku zan taho. Da na taho kuma na ga komai ya canja tun a hanya. Mutane wasu ma da ƙafa suke takawa.
Ƙwarai da gaske.
Don ranar a cikin garin Abuja nan, ranar da aka fara maganar ma, washe gari mutane da yawa ba su je aiki ba saboda tsadan mota ko tsadan inda za ka.
Wasu lokutan ma babu motocin, saboda su kansu masu motocin suna ganin kamar idan suka sha man a haka ba za ma su iya fitar da kuɗaɗen su ba.
Haka na ji wani da na shiga motan shi yake min complain akan ya je ya sha abin da zai sha na 5,000, yanzu ya zo ya sha how many liters ne a 5,000, yanzu yana ganin ma kawai yana kai fasinja yana dawowa zai koma gida ya kwanta. Sabida me? Sabida yana ganin inda ya sha man, inda ya ɗauka kuma ba fita a ciki. To kin gani irin wannan yakan kawo damuwa a cikin al'umma, kuma yakan kawo yara su zauna a gida, saboda yara matasan su suke tuƙi.
Wahalhalu. Na'am, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? To tunda su suke tuƙi, idan suka ga kuma ba za su iya manajin rayuwarsu da abin da man yake lissafin da na mai ba, to dole su zauna a gida. Kuma kin ga a ce yau matasan mu sun dawo gida sun zauna ba sana'a, damuwa ne.
Damuwa ne.
To ni dai ina ganin System ɗin wasu sun ce za a more shi a gaba, amma a irin gani na policy kenan na siyasa. To amma idan kika dawo irin rayuwa da yake faruwa physically, in ce a gani zahiri kenan, ko ba haka ba, abin da yake faruwa akwai kunci kuma akwai damuwa a cikinsa. To amma mu kullum addu'ar mu Allah ya kawo mana mafita. Yauwa, Allah kuma ya kawo abin da zai kawo ci gaba a ƙasanmu. Yauwa.
To wasu sukan gani cewa kaman ai an yi riga malam masallaci, kaman lokacin da aka rantsar da shi shugaban ƙasa akwai abubuwa da ya kamata a ce ya dudduba kafin cire wannan tallafi na mai da sauransu. Saboda a misali yanzu idan kana son kai wani abu, ya kamata ka gaya ma mutane a lokaci kaza zan yi kaza, kuma ga dalilin da yasa zan yi. Kaga kowa zai zauna a shirinsa cewa, amma abin ya zo baktatan, ana rantsar da shi kawai washe gari sai al'amari ya canza. So abin ya cimma wasu a wani irin yanayi na daban.
To ai policy da kike gani most a Najeriya, idan ka ce za ka pronouncement ne kafin ka zo ka ka aiwatar da shi, to ina ganin har ka gama shekara hudun ka ba za ka yi ba.
aiwatar da shi,
Sabida me? Sabida selfish interest. Akwai masu interest ɗin da ba sa son a aiwatar da policy.
a aiwatar
To idan ka faɗe shi ka ce ka ƙayyade mai lokaci za ka yi, to gwamnati ne. Gwamnati kuma da kika gani tana da abubuwan da yawa da yake gabanta. Kuma idan dai shugaba ya hau yana so ya yi abin da in Najeriya gobe idan ya zo ya sauka za su yabe shi, to dole sai ya ɗau abin step by step, watan daga wannan mataki zuwa mataki. Amma idan ya ce zai announcing sai lokaci kaza, to lokacin maybe lokacin da ya announcing wasu ba su da interest a kai, sai a shigo da wani kuma wani aikin daban sai ya shigo mai. Kamar idan kika ɗauka gwamnatin baya, dan shugaba Buhari ya ce shi ya yi iya ƙoƙarinsa, kuma wanda suke da ido ko wanda suke kusa sun san ya yi iya ƙoƙarinsa, ko ba haka ba? Kuma kowa ya hau iya ƙoƙarinsa zai yi, kuma kowa da irin tsarin da yake zuwa da shi, ko ba haka ba? To amma kar a yi a in ce ko kar a blaming shi shugaba mai ci yanzu. Daman ya faɗa akan abin da shi tsohon shugaban ƙasa ya bari a kai zai ɗaura. A campaigns ɗinsa ma haka yake faɗa, kuma kowa ya ji. To abin da ya ce, ai daman gwamnatin da ta sauka ta riga ta cire, ta janye tallafin. Shi nashi kawai ya announcing ne. Shi kuma yana zuwa sai ya announcing. Saboda me? Saboda yana gani idan aka ba da wani limit of time to zai iya kawo damuwa. Shi yasa ya ce to gwara kawai ya announcing, idan ma 'yan Najeriya komai za su faɗa su faɗa, amma dai shi ya san akwai wani tagomashi da 'yan Najeriya za su samu a cikin tallafin man, saboda an ce mutane kaɗan ne suke amfanuwa da tallafin man.
suke
Kuma yawanci ƙasashen neighboring country, watan ƙasashen makotanmu, su ne suke amfana da tallafin man. Idan aka kawo wasu ma ana yin abin da bai kamata ba, saboda za a kawo shipping ko za a kawo wani takarda da an shigo da mai, amma sai dai mutum yana zaune a gida bai je ma ya supervising ba ko ya wani abu, sai je kai takardan sai a bashi abin da yake so ko abin da yake nema. To kin gani irin wannan dole sai an dakatar da irin wa'innan kurakuran, saboda 'yan Najeriya duk zafin da za su ji, don duk wani, ina gaya wa 'yan Najeriya a kullum, duk wani sabon doka da za a shigo da ita sai an ɗan kuntata. To amma idan aka yi haƙuri wa kuncin, Za a ji daɗi.
za a ji daɗi.
Kuma mu kamar inda gwamnatin baya ta dinga gudanar da ayyukanta, sometimes idan ta zo ta ji maganan mutane sai ta ɗanyi baya, saboda tana ganin kamar shine sauƙaƙa wa mutane. To amma duk abin da ita gwamnati ta yi tunani shine zai kawo al'umma ci gaba, ya kamata ta aiwatar a lokacin da ya kamata. Saboda me? Idan ta ce kamar ma'aikacin gwamnati ne, tun daga ranar da ya fara aiki zai ce zan gina gida, zan yi investment a kaza, zan sai kuma ya shiga office din sai ya samu kuɗin, maimakon ya yi sai ya ce bari in bari sai na kai aiki na yau, na kai level kaza, mataki kaza, ko aiki na kai shekara kaza. To kullum haka zai dinga yi har ya kai Kusan retirement age. To kin gani irin wannan abin, dole idan gwamnati ta shigo, lissafin da za ta fara yi, policy ma nawa, dokoki nawa za ta kawo sabo da zai taimaki 'yan Najeriya. To duk wanda ta sa a gaba sai ta sa mai lokaci.
A gaba kawai ta aiwatar
Lokaci kaza idan na zo, ga dokar da zan sa in aiwatar da ita a lokacin. Ba wani idan ka ce za ka tsaya za ka faɗa sai lokaci, to insha ba za ka iya wannan aikin ba.
Ana iya samun matsala. Kamar shugaban kasa a ranar 12 ga watan Yuni da muke ciki, a cikin jawabinsa na ranar demokradiyya, ya ce dole ne 'yan Najeriya za su fuskanci wahalhalu saboda janye wannan tallafi na mai, amma ya ce daga baya za su yi cewan za su yi son barka, su ce gara ma ashe da aka cire wannan tallafi na mai din. So kaga a bisa dukkan alamu, wato shugaba mai ci dai akwai wani shiri irin nashi a cikin tsare-tsaren da ya zo da su wanda wannan tallafi na mai zai amfanar da 'yan Najeriya.
To abin da na gaya miki a baya kenan, ai bayanin da na yi a baya. Ai da ban shi doka da kika gani, most mu Najeriya da yawancin mu muna zama ne haka, dokar ba wani mai ƙarfi ba ce a kanmu. Ba zan ce dai babu ita ba, amma ba wani mai ƙarfi ba ce, ko ba haka ba? To idan aka zo aka ce za a kawo doka yau, a ɗan Najeriya dole sai ya ɗan matsu.
Amma ba ka ganin duk da cewa dai an aiwatar da wannan dokan, inda wasu ba su tsammaci hakan ba akan ciwon daga an hau za a yi haka, za a yi haka, amma kamar dai yadda aka yi na kuɗi ne, kowa ya zo ya saba bayan dai an wahala da sauransu. Amma kamar ya kamata, baka ganin cewa ya kamata a ce a ci gaba da faɗakarwa mutane, don wasu har yanzu ma ba su san me ake nufi da wannan tallafi na mai ba, menene? Baka ganin ya kamata a ce kamar da aka aiwatar da haka, ita gwamnatin kuma sai ta kawo wasu kafofi daban-daban da zai sa ɗan Najeriya wanda ke karkara ma ya gane abin da ake nufi da wannan cire tallafin da kuma abubuwan alkhairi da ke tattare da cirewa?
To ai yanzu kuna yi, ku gashi yanzu ba magana muke yi ba. To ai yanzu magana da muke Ya isa mana, ku ne media.
Ai namu kaɗai ba zai isa ba. To ba zai isa ba ai. Saboda yanzu kamar midiyan ai zaka ga ko da a ce wasu sun yi kilan wasu, amma ya kamata ita gwamnati da kanta ta fito da nata tsari wanda ko da ita za ta raba ma midiyan, ka gane, su abin nan Yawa, su tallata, amma ya kamata a ce wannan sako ya zo daga gare ta.
Tallata. Ok, to ai saƙon sai kun fara, don ku ne media kuke wayar da gwamnati ta wajen watsa labarai ko watsa wani abin da ya zamanto muhimmi wa al'umma. To idan kuka fara, sai gwamnati ta ce to ya za a yi, sai watakila sai a yi abin kamar jingle, sai a kawo media, media kuma sai su dinga sawa saboda a dinga wayar da kan al'umma, su dinga sanin me ake ciki kuma me tallafin mai ma tukunna. Da mutane da yawa kawai suna je ana subsidy, ana tallafi, tallafi, ba su san ma me tallafin ba.
To, ana tallafi. Menene shi ba su sani ba. Menene amfanin shi ba su sani ba, wasu wake amfana da shi duk ba su sani ba.
To, kin gani? To kin gani, amma yanzu tallafin mai da aka cire ya shafi ko ina, tun daga ƙauye har birane.
Ƙwarai da
Idan kika duba ƙauyukanmu, akwai masu ɗiban kaya su fito da shi su shigar da shi. To yanzu kuma abun mai yayi tsada. Kuma duk a tallafin nan, kin ga diesel, kin ga gas, ban mu amfana da su kamar mai, man fetur.
Na'am, ƙwarai. Dan da shi ake ɗebo kayan masarufi. Ko da yake akwai motoci da ke amfani da diesel ɗin da sauransu, amma ba su da yawa.
Guda nawa ne? Ba su da yawa. A yawancin motocinmu suna amfani da man fetur ne.
Ƙwarai da gaske.
To diesel guda nawa ne suke amfani? Kuma yawancin motocin da suke amfani da diesel ba transport ba ne, yawanci motoci ne manya-manya, wasu kuma motoci ne kawai na ɗiban kaya a kai store ko wani guri. To amma asalin motocin da suke amfani da fetur, motocin da muke hada-hada ne yau da kullum.
Na yau
Yau idan kika ɗau a percentage, idan kika ɗau ƙididdigan, kika ga motocin da suke yawan amfani da fetur a Najeriya sun ninka wa'incan a ce so 80 ko so 85.
Cikin 100.
Cikin 100, kashi 85. To kin gani ashe, to ai subsidin ma inda yake kenan. Ai kasan da suke cin subsidin, suke cin amfanin subsidin, ba su wuce kashi 15 a cikin 100 ba. To kin gane? To saboda haka shine gwamnati ta ga to ya za a ta yin abu haka, al'umma kullum suna kuka, rayuwa ta yi kunci da yawa. Sai ta ce to gwara ta cire subsidin, ko ma me zai faru ya faru. To.
To kin ga yau tun da an cire subsidy nan, a hankali ɗan Najeriya zai saba.
Zai saba, amma kuma kamar yadda na faɗa ne a baya, ya kamata a ce dai an samu sako daga gwamnati, wato kamar jingle da sauransu, da zai sake, ka gane, zai sake fahimtar da ɗan Najeriya, ya wayar masa da kai akan wannan al'amari, ko ba a birni kawai ba, har ma da ƙauyuka, saboda duk abin ya shafi.
Eh, ita media ai ta shafi ko ina. Normally da muka tashi, normally mun ga iyayenmu kullum BBC suke ji, Deutsche Welle. To kin gani, mu idan kika zo kaman gefen arewa, mu mun saba jin labarai na rediyo tun daga kakanni. Duk wani gida da zaki je akwai rediyo mai batir.
To a yanzu dai muna kira ga gwamnatin Najeriya, ko a ce gwamnati mai ci na yanzu, ya kamata a bisa wannan tallafi, saboda yadda muke zantawa da 'yan Najeriya da sauransu, ko kuma a ce wasu ma ba su san menene wannan subsidy ba, ko ba su san menene dalilin ci a da cire shi da barin shi duk ɗaya a wurinsu, amma sun san akwai illa a cire shi saboda wahalhalu sun karu, kuma shi abin da suke kashewa da yanzu ya karu ninkin ba ninki, ya ninka wajen sau biyu. To ya kamata dai muna kira ga gwamnati da tunda wasu ba su san ma me ake ciki ba, ya kasance sun fito da wani tsari da zai wayarwa da kai jama'a, da zai wayar da kan jama'a su gane cewa eh, ga amfanin abin da aka yi, kuma jama'a su yi haƙuri, nan ba da daɗewa ba za a ci amfanin shi. Masu kallon mu, za mu je hutu, idan muka dawo kuma za mu ƙare, ko kuma in ce muku idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Honorable Hussaini Shehu. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu ne na Rayuwarmu a Yau, inda muke tattaunawa akan wahalhalu da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki saboda cire tallafin man fetur da shugaba mai ci a yanzu Bola Ahmed Tinubu ya yi. Tare da ni kuma da muke tattauna wannan maudu'i a yau shine Honorable Hussein. Honorable, to bayan da dai aka ce an cire wannan tallafi, mun samu kuma a rahotannin cewa wato iskan gas ita ma, wato gas da ake dafa abinci, shi ma ya sauka. Kuma a tsare-tsare dai shugaba ya magana akan wutar lantarki. Wani haske zaka kara mana akan wayannan abubuwa?
Eh to, wutar lantarki ita ma kamar fetur ɗin ne. Dan yanzu yawancin daman su biyu ne, ɗan juma da ɗan jimmai ne. Shi man fetur, duk mashinanmu na industrial da wasu motoci da suke ɗebo kaya daga shi ma'aikatun su, man fetur yake ma amfani. Ita kuma wutar lantarki, duk ƙasar da ba ta da lantarki dole za ta samu damuwa ko ta samu tsaiko gurin production, gurin gudanar da ayyuka, kere-kere da wani abu. To ita wutar lantarki ita ma ya kamata gwamnati ta kalla sosai, ta duba. Kuma yanzu a sauƙaƙawa talakawa, kamar system na prepaid ɗin nan. System na prepaid, gaskiya saboda Allah, meters ɗin da yanzu ake amfani da su, they are more cost, suna jan kuɗi sosai, kuma damuwan kai kana ta abinci ne ko kana ta maganan kuɗin wuta ne, ko ba haka ba? To gwamnati ta duba wannan gurin, ta duba inda za ta sauƙaƙawa. Ko da yake sun ce wai ya signing bill system, to ban san irin bill system ɗin da za a shigo da shi ba, saboda na aiki da power company a baya, na san system na bill system, na san prepaid system. To amma ni abin da nake so shine gwamnati ta duba ta gani wuta tana da babban, lantarki tana da babban wannan a cikin rayuwar ɗan adam, tana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Most yanzu da aka saba mana, yanzu studiyon nan idan ba lantarki, ai ba za mu iya gudanar da aikin ta ba. To idan kullum za a ce ko za ka dinga siyan diesel ne ko kana siyan fetur kana fueling, to riban nawa za ka samu a aikin da kake yi? To idan gwamnati za ta yi ƙoƙari a gyara wuta gaba ɗaya, a dinga ba talaka, to shi idan dai zai dinga samun Abin da zai samu a cikin ta, to biyan ta ba zai ba su wahala ba. To amma inda ake wahalan wutan kuma, still wutan da tsada, kuma wata ba zai kare ba ba a kawo ma bill ba. Masu prepaid kuma wutan
Ya saka kati.
Ya riga ya ninka.
Ninka sosai.
Yanzu idan kika duba tariff, tariff ya tashi sosai, kuma mutane suna ta complain a kai. Shi yasa gwamnati duk da ba za ta tsaya a tsarin da ɗan Najeriya zai iya ba to za a dinga cutar da juna.
amfana da shi ba,
Yanzu wasu za su yi bypassing. To idan suka bypassing ɗin nan, sun cutar da gwamnati. Gwamnati ba za ta samu kuɗin shiga ba. To gwamnati gwara ta balancing system ɗin, ta kawo abin da shi ɗan Najeriya zai iya ɗauka. Kar ka kalli wata ƙasa. Shi yasa kullum ina gaya wa 'yan siyasan mu, kullum su sai su ce wai sun je wai yawon koyo aiki ne ko me a wasu ƙasashe. A aka zauna ka kalli ƙasar ka.
Ka fahimci me me al'ummar ƙasar ka
Ka fahimci me ƙasar ka take ciki. Ai shi ne gida shi ya san inda yake mai yoyo.
Kwarai da gaske.
Ba za ka ɗauko system ɗin China ka kawo Najeriya ka ce zai aiki ba.
Ba zai yiwu.
Idan ban manta ba, lokacin muna magana a dandalin siyasa na faɗi wannan magana, na ce ita Afirka daban take da Europe da Asia. Mutanenmu ma culture ɗinmu daban, ko ba haka ba?
Das al'adun.
Yau al'adunmu daban, addininmu daban. Saboda haka to ba inda za a yi ka kawo policy da yake China ko yake Europe ya zo ya balancing a nan.
Ya mana aiki a nan.
A'a, idan za ka je yawon koyon ko me aiki ake cewa, to ka shigo Najeriya, ka kewaye Najeriya gaba ɗaya, ka kalli kowane geopolitical zone ɗin me suke buƙata, kuma wani irin mutane ne a gurin.
Don kowane shiya a Najeriya zaka ga al'adansu daban, addini kuma ko da a ce an samu abu
To sai ki duba ma kawai Najeriya as a topic, Najeriya kawai, ba za ka ɗauko ɗan Jos ka ce dole sai ya rayu a Kano ba. Dole sai ya rayu a Kano, sai dai idan shi ya ɗauka kansa a kan sana'a ko wani abu. To amma policy da za ka applying a Kano da gwamnan Kano zai applying, ba shi na Plateau State zai applying ba.
Zai aiki a Plateau.
To ballantana ka tsallaka har wata ƙasa ka je ka ɗauko wai kai ka zo. A'a, ai akwai abubuwan da kai idan ka bi ƙasan nan yanzu wannan damuwan man fetur ɗin da aka fara samu, har wani matashi wai ya zo ya fara mai napep, wai wajen caji da za a yi caji a tuƙa napep ba da fetur ba.
To ni jiya ma akwai wani bidiyo da na gani, wannan gas ɗin nan na dafa abinci, wani ya haɗa kan gas ɗin da janareto, kuma gashi yana ba su wuta.
An yi tuntuni. Akwai wani baba da aka samu, tsoho ne, ya ce shi ya yi waya tun bature bai fito da waya ba. Sai aka dinga ce mai aljani ne shi. Ya ba abokanansa guda uku, duk sanda suka dawo mai da shi. Tun 80s ya yi waya, zai kira abokanan za su ji shi, amma sai aka ce wai tsafi ne, aljani ne, sai aka dawo mai da shi. An yi hira da shi a BBC. To kin gani, ya yi gas, shi gas ɗin zai yi, amma shi ruwa za a sa. To kin gani, muna da irin wa'innan mutanen idan ka bi ƙasan nan. Shi yasa wata ran muna hira da ke na ce miki akwai technology nan kirkiransa aka yi, to akwai wani abu kuma bayan technology. Yanzu idan kika je kaman wata duniyan, kamar mutanen nan da ake ce musu aliens, su technology ma ba wai ana karantawa ba ne, a azuba ma shi ake a kai. Yanzu idan kawai aka zo, kawai za ka kalla ne, sai ka ji ya shiga kanka. To kin ga me za a kira wannan? Wani baiwa ne. To duk ɗan adam da Allah ya halitta a Da baiwar da Allah ya mai, sai dai idan bai fahimci tashi ba.
Da baiwar da ya masa.
Amma Allah bai halittar mutum dum haka, ba zai yiwu ba. To kin gani, idan ka bi za ka san meye ne 'yan Najeriya suke ciki. Amma yawo ka je ka dawo, duk wannan ka zo ka enforcing ma mutane wani abin da ba za su iya ɗauka ba, saboda ka je ka gani a Rasha ko ka gani a Ingila ko ka kuma irin rayuwarmu da su ba ɗaya ba ne, sai ka zo ka ce wai kai za ka yi a Najeriya. A'a, ka fahimci Najeriyan ka tukunna, me take ciki, me take buƙata, ko ba haka ba, kafin ka zo ka kawo wani ka'ida ko wani policy ka ce za ka ɗaura.
To yanzu kama a cikin wannan wahalhalu da 'yan Najeriya suke ciki, a gurguje wani shawara zaka ba 'yan Najeriya?
Eh, ni kullum haƙuri nake ba su, a yi haƙuri. Tunda ni ma ɗan Najeriya ne.
Kuma wace kalma zaka bar su da ita na ƙarin Ƙarfin gwiwa.
Eh, kalmar da zan bar su da shi shine su yi haƙuri, wannan abun da muke ciki za mu fita ƙanƙanin lokaci, kuma ɗan Najeriya zai yi dariya a cikinsa. Ba wai ina ma kamfen ko wani abu, amma ni mu 'yan siyasa mun san me ake ciki akan maganar subsidy ɗin nan, kuma gwamnati wani irin kuɗaɗe take kashewa akan subsidy nan, kuma bai amfanin talaka, ko ba haka ba?
A bisa hangen nesa abin da ka
To yanzu kuma shi talakan shi ma wani ilimi zai zo mai da zai iya maintaining fetur ɗinsa a mota, ko kuma zai iya kawo wani initiative da zai zamanto ya canja daga fetur ɗin ko ya koma wani abu.
Sauyi. Zuwa Wani abu daban. To ita kuma gwamnati, wani irin abin nan kake so a ce gwamnati ta ƙara na wayarwa da jama'a kansu domin su san cewa wannan abun idan ya ɗore zai amfana?
Kamar yadda kika yi magana, ai midiyan ita ce ta shafi ko
Eh, yanzu kai zaka gaya ma gwamnati, tunda wannan aini na kawo opinion ɗin.
To abin da zan gaya wa gwamnati shine gwamnati ta shiga
Sako sako, lungu.
Kafafen yaɗa labaran nan. Idan za ta biya ne ma, ta biya, su wayarwa da al'umma kai akan wannan maganar subsidy, saboda mai al'umma suna cikin kunci sosai, amma kuncin wanda yake zaune watakila gwamnati take mai komai ba zai fahimta ba, saboda kullum zai wuce a moto ne ya dawo a moto ya gansu man ma watakila cika mai ake yi. To amma wanda zai je bulayi da wanda yake hawa su ne za su ba da labarin nan. To saboda haka gwamnati ta duba kuma ta wayar wa mutane da kai, kuma ta ba da time frame da wannan abin za su fara benefiting a kansa, saboda me? Idan ya zama ba time limit, gaskiya saboda Allah zai kai wani stage da zai zamanto su al'umman sun kasa enduring stress din, za su fito kuma za su yi abin da ba daɗi. Kamar kwanaki da aka ce 'yan ƙungiyar ƙodago za su fito su yi zanga-zanga akan wannan abu. Ina ji daɗi da aka zo aka samu understanding tsakanin ƙodagon da gwamnati, saboda me? Hakan dama yana da kyau. To amma zai kai limit, idan gwamnati ba ta limitation time din ba, to zai kai lokacin da kuma haƙuri Zai ƙare.
haƙuri zai ƙure.
Kuma mu 'yan Najeriya muna da haƙuri sosai.
To mun gode, Honorable, da wannan a amsa gayyata da kai, ko da yake a duk lokacin da muka gayyace ka dai muna samun a kana ƙoƙari kana zuwa mana. To mun gode da wannan ziyara da ka mana yau da kuma wannan tattauna da muka yi. Masu kallon mu, da fatan dai za ku amfana daga tattaunawar mu da Honorable Hussein Shehu, kuma da fatan cewa wato shawarwari da ya ba 'yan Najeriya na ku ƙara haƙuri, za mu ƙara haƙuri baki ɗaya kafin mu ga kuma abin da zai wakana nan gaba ba da daɗewa ba. Tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri a yau, Fatima Abubakar, da babban bakona Honorable Hussein, da kuma wanda ya haɗa mana hoto, Gideon Bigman, nake cewa ku huta lafiya, sai kuma wani sati a daidai wannan lokaci ku kasance tare da mu domin ci gaban wannan shiri, ko kuma mu sake zuwa muku da wani abu daban da ya shafi Najeriya. Allah ya sa kafin wannan lokacin mu zo muku da cewa an daidaita wato wannan al'amari da ke faruwa a Najeriya a wannan lokaci. Ku huta lafiya.